Store ɗin da ya zama zaɓi ga ɗimbin al'ummar jihar Kano gaba ɗaya. Muna ɗauke da ma'aikata daban-daban masu kula da al'amuranku domin biyan buƙatunku. Muna alfahari da abokan cinikayyarmu a koda yaushe domin biyan buƙatunsu shine burinmu. A Sadaraki Store, mun bunƙasa wajen kawo muku kayayyakin nishaɗi daban-daban domin more rayuwarku a koda yaushe. Muna da kayayyakinmu na gida da na waje da dukkan abin da ya yi daidai da buƙatunku. Sa'an nan mun yi muku tanadin hanyoyin hada-hadar kuɗi mafi sauƙi irin na zamani. Za ku iya ziyartar mu daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 11 na dare a kowace rana. Sadaraki Stores na nan a namba 14 Tudun Maliki kan titin Zoo Road da ke kallon ƙofar shiga gidan zoo a Kano. Za ku iya tuntuɓar ma lambar waya kamar haka: 08062771348, wato 08062771348, ko kuma a shafinmu na Facebook, Instagram, Twitter domin isar da saƙonku. Sadaraki Stores shine zaɓinmu gaba ɗaya a koda yaushe.
Ƙaddara mai kyau da mummuna bawa sai ya ɗauka. Zalunci ba kyawu mai wataran zai azabtu. Rayuwa ko mutuwa na gun Allah sakin halittu.
In ya so ba mai cutar ka ya kare kana fahimtu. Duk abin da ya sami bawa ya yi haƙuri kar ya zautu. Ƙaddara mai kyau da mummuna bawa sai ya ɗauka. Cikar imani haƙiƙa kai hakan Rabbi bai barinka. Duniya ba matabbata ba a yau da kai gobe kowaninka. Ƙyale sharri ɗan uwa daure alkhairi ka shuka. Shi maraici ƙaddara ce gumbawa irabiyarsu. Rashin iyaye na da ɗaci zuciya tabbas ba ta so. Shi sanadi kusa ne sauƙi a cikinsa yayi nasu. Mai dariyar irabiyarsu.
Zauna. Ko baka san zama ba ne? Ikon Allah. Kuma kai gashi baka yi kalan masu shaye-shaye ba. To wannan wace irin larura ce haka? A'a. Me ke damunka? Kai. Bari dai a nemi ruwa kai wanka, maybe idan ka samu nutsuwa za ka gane daga inda kake. Yanzu dai zauna ina zuwa, ina zuwa, in Allah yadda za a samu matsalar.
Salamu alaikum.
Hajiya Zainab, ya aiki?
Lafiya lau.
Wallahi wata matsala ce, akwai wani patient da muka samu. To na kira oga ya ce min ke kamata ki duba shi saboda yanayin da aka same shi ke ce cancanta da ki duba shi.
Oi, amma kun san yau Asabar bana zuwa aiki.
Haka ne, matsala ce wacce ba kowa ne ya kamata ya duba shi ba in ba ke ba.
Alright, ga nan zuwa.
To shikenan, na gode. Sannu da zuwa Hajiya.
Sannu.
Ya aiki?
Lafiya ƙalau, ya naku?
Lafiya ƙalau alhamdulillah.
Ina mara lafiya?
Gashi nan Hajiya.
To, ba sunanka?
Ai baya magana. In kai magana sai dai ya kalle ka.
To, amma sai dai gaskiya kwana biyu ina son hutu, ba na son in zo gurin aiki.
Ai Hajiya taimako zaki domin wannan aikin ki ne.
Sai dai zan yi ma Alhaji magana, sai in ɗauke shi in mai da shi gida. In dinga observing ɗin shi a can, ko Allah zai sa mu dace.
To shikenan.
Zuwa gobe zan kira ka a waya, abin da muka yi da shi sai in sanar da kai.
To shikenan, na gode Hajiya.
Bari in koma gida.
To shikenan, a sauka lafiya.
Yes! Na wuce har yanzu baki je ko ina ba.
Wai kai Aliyu. Ba ka ce mun very soon za ku fara exam ba?
Eh wallahi na ce.
Amma shine kake buga game? Instead a ganka da littafi kana karatu shine kake buga game?
Daddy, wallahi bai da wani aiki a gidan nan kullum in ban da buga game.
To laifin waye, ba laifin ki bane? Ya kamata ke zaki nusashe shi abin da ya kamata. Amma kina biye mai, ke ma game ɗin kike yi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hajiya.
Na'am, sannu Alhaji.
Na zuwa.
Hajiya.
Na dawo.
Hello. Ma ya aka yi na dawo gida ban same ki ba kuma na kira wayanki a kashe?
Na je gurin aiki ne.
Gurin aiki? Ba Monday ne ya kamata ki je gurin aiki ba?
Haka ne.
Wani sabon al'amari ne ya taso a gurin aikinmu. Shi ne suka min waya na tafi. Al'amarin dai Alhaji, wallahi in ka gani abin tausayi.
Iko sai Allah. To Allah ya sauƙi.
Ina son in roƙe ka wata alfarma in ka yadda.
Na menene?
Ina son yaron da aka kawo shi patient ɗin gurin aikinmu. Ina son in roƙe ka in ka yarda in kawo shi gida saboda in dinga mishi treatment, in ba shi kulawa.
To, wannan wani sabon al'amari ne daga gurin aikin naku, treating inpatient ɗin a gida za a yi ba a asibiti ba?
A'a Alhaji, wannan dai yaron ne ya bani tausayi da kuma in dinga observing ɗin shi tunda bai san yadda hankalin shi yake ba.
To, wannan ba zai zama damuwa ba ai. Ko? Ba damuwa, ki kawo shi.
To, na gode sosai Alhaji.
Ba komai.
Thanks a lot.
Ah, Aliyu, ina ganin in ya zo sai ya zo ku zauna tare a ɗakinka ko?
Daddy, ɗakina kuma?
Ɗakinka mana.
Gaskiya ni dai ba ɗakina ba. Ba dai ɗakina ba, sai dai a sama mashi wani waje. To me yasa ma za a kawo shi gidan nan? Gidansu ne?
Cika da wata magana. In ba gidansu ba ne, mahaifiyarka ce fa take wannan magana, ta nemi alfarman a kawo shi. Saboda aikinta ne.
In ya so Maryam, za ki ringa lura da shi in na tafi aiki.
Kuma gaskiya ni ba zan iya ba, abubuwan da ke gabana ya ishe ni. Wannan kuma aikin ki ne ai, ba aiki na ba.
Iye, shugaban 'yan rashin kunya.
Maryam, wai dan Allah dan Annabi me yake damun ku ne ku? Shikenan mahaifiyarki ba za ta yi magana ki ce to ba? Ku kuka haife mu ko mu muka haife ku? Har kuna wani buɗe baki, ke ba za ki iya ba, aikinta ne, aikinta ba mahaifiyarki ba ce? Ba na son shashanci.
Kai, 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 ya haka, ya haka.
Wannan ya raina mun wayo wallahi. Tun ɗazu ina cin abu sai kallo na yake, yana raina mun wayo, yana yin abin da nake, yana kwaikwayo na.
Baka san halin da yake ciki bane, ai idan kai abu ne yake kwaikwaya dan ya iya, sai an yi abu yake iyawa yake gani ya iya.
Ba wani lalla, ni kawai ya raina ni wallahi.
Da alamun bawan Allah nan ya fara gane wani abu a wa'annan takardar.
Hajiya, ina ganin tunda abin ya zama haka, me zai hana mu dinga kiran shi da Saifullah?
Kar ka ga din ina son ka ka dinga wulaƙanta ni a gari, kar ka ɗauke ni kamar irin 'yan iskan sauran matan da suke.
Kyau da mummuna bawa sai ya ɗauka. Zalunci ba kyawu mai wataran zai azabtu. Rayuwa ko mutuwa na gun Allah sakin halittu. In ya so ba mai cutar ka ya kare kana fahimtu. Duk abin da ya sami bawa ya yi haƙuri kar ya zautu. Ƙaddara mai kyau da mummuna bawa sai ya ɗauka. Cikar imani haƙiƙa kai hakan Rabbi bai barinka. Duniya ba matabbata ba a yau da kai gobe kowaninka. Ƙyale sharri ɗan uwa daure alkhairi ka shuka. Shi maraici ƙaddara ce gumbawa irabiyarsu. Rashin iyaye na da ɗaci zuciya tabbas ba ta so. Shi sanadi kusa ne sauƙi a cikinsa yayi nasu. Mai dariyar irabiyarsu.
Babu abin da zan yi da zuri'ar Alhaji Kabiru. To gargaɗi na ƙarshe a gare ka. Idan baka yanke shawara ka rabu da yarinyar nan, zan iya raba ka da rayuwar har abada.
So da ka faɗa min gaskiya, dan ni har yanzu ina kan bakata. Na san ba za ta iya kisan kai ba daɗi.
Wannan gaba ce wacce ta samo asali tun daga kakannin kakanninmu.
Gaban da ke tsakanin iyayenmu ya hana su karɓi soyayyar.
Yau na ga kwana biyu ka canja ne Daddy, kamar yadda da muka saba idan muka zo muka zauna muna hira da wasu raha, yanzu ka canja gaba ɗaya ba ka yi daɗi. In har akwai abin da kake ɓoye mana Daddy, ka gaya mana ma.
Ya na ganka da babban jaka haka?
To in na fita ko zan koma su in ya so ko a wasu koma kwana.
So haka ka zaɓa. To idan ka je ma za ka dawo.
Sun ne ɗan gidan Alhaji Awwal muka tsince shi a sume.
Da abba ina tafiya ne ko a hanya wasu gayu suka tare ni sai duka na suke yi.
Wato shaye-shayen nan da duk kake yi da wiwi da nake hana ka duk baka daina ba.
Kuma kai ma ka san baya
Ba ruwanki.
Me waƙa? Ba ana son kai zaka. Waƙa banza waƙa wofi. Tun da Shata ya mutu ba sake samun wani mawaki mai basira ba.